Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shiri na musamman wanda yake zo muku daga kafar yaɗa labarai ta Zamani Media Crew Katsina. Sunana Ibrahim Tukur Garkuwa. Shiri wanda mai girma Honorable Usman Abba Jayi dan Malikin Katsina yake ɗaukar nauyi, inda muke bankaɗowa da kuma binciko manyan ayyukan alkhairin da mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda yake yi aiwatarwa a cikin jihar Katsina. Yau za mu tattauna da wasu al'umma da ke cikin garin Dutsen Ma akan batutuwa batun da ya shafi aikin alkhairin da mai girma gwamnan Katsina zai yi na ba limamai da kuma ladanai da masu unguwanni allowance na jihar Katsina. Ku biyo mu domin ganin yadda wannan shiri zai kasance.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suna na Zahardini Abubakar, inkiya ta Shehin Matasan Dutsen Ma, wanda ita ce wadda kowa ya sani na da ita a cikin garin Dutsen Ma da ma Katsina State baki ɗaya. So a gaskiya alhamdulillahi, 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 babu abin da za mu yi ma Allah subhanahu wataala godiya a wannan gaba da muka zo ta irin samun jajirtaccen gwamna da muka yi da kuma irin yadda yake ƙoƙari kan zakulo wasu abokan aiki wanda za su kama mai domin samo hanyar da za a kawo ma jihar Katsina ci gaba. So alhamdulillahi, abubuwan suna tafiya yadda ya kamata. Saboda in ka ɗauka ɓangarori da wasu abubuwa na alkhairai da mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda PhD ya samu, so abin babu abin da za a yi sai dai addu'a da fatan alkhairi. Irin kadiba irin yadda aka taɓo ɓangaren limamai, hakimai, unguwanni, masu unguwanni da limamai da dagatai, wanda ya yi alkawalin cewa insha Allah ba da jimawa ba wani ɗan alkawali allowance zai riƙa zuwa ta wajensu domin ƙara ƙarfafa wannan abubuwa wakilci da suke riƙe da shi. Wadda daga nan takanas ta Kano ya ɗaga bai tsaya ba, kuma ya ɗaga ɓangaren jam'iyya wanda ba a taɓa yin shi ba, saboda ɗan jam'iyya, wakilin jam'iyya da an yi zaɓe aka gama an bar shi a banza. Saboda menene a banza? Sai kuma lokaci ya za a sake dawa a neme shi. So mai girma Malam Dikko Umar Radda ya ce shi ma bai bar shi a baya ba, shirye yake da ya riƙa bashi wani kaso a duk wata wanda zai ɗan riƙa gane cewa eh, tabbas ba a banza yake ba, ana tunawa da shi lokaci lokaci. So a gaskiya al'ummar jihar Katsina babu abin da za mu yi in ba godiya ba da fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya yi ma wannan gwamnati tamu albarka. Allah Ubangiji ya ba ƙara bata nasara.
A matsayinka na ɗan ƙaramin hukumar Dutsen Ma, akwai wani kira da kake da shi zuwa ga mai girma gwamna?
Eh, gaskiya ina da kira mai ƙwari wanda tabbas insha Allah muna fatan in ya je ga mai girma gwamna aka yi abin kuma aka samu nasara, ba nasarar shi bace, tamu ce. Alhamdulillah, kira na shine kamar yadda muka sani cewa wa'in Shanghai tamu tana aiki wanda yake ana ayyuka waɗanda suke kuma na ci gaba sosai, zai mana ta zo ta shiru ba a yi. Gaskiya babban kira na ga mai girma gwamna shine ya shiga cikin hidima ta wa'in Shanghai da a san ya ya kamata a falfaɗo da ita, wanda da dama matasanmu a lokacin baya mun yi hidima a cikinta, mun kuma samu alhairai a cikinta, kuma gaskiya ba sai ya zamana ta zo ta tsaya, ba mu ji daɗin wannan tsayuwa da ta yi ba gaskiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hafiz Muktar. Ina zaune ne a garin Dutsen Ma, Katsina State. A wannan shiri da mai girma gwamna ya bullo da shi, dan ba za mu ce wanda yake ne ya bullowa da shi ba, wanda ya bullo da shi abu ne mai amfani matuƙa, saboda kyautatawa ce. Su ma duk aikin da mutum yake yi na alkhairi, so matuƙar ka ƙara bashi wani goyon baya, so insha Allah za ga shi ma ya ƙara himma. Duk da dai wannan abu da shi da babu shi dama suna yi lillahi billahi. So ni gaskiya a iya tunanina, idan har za a sa gaskiya a cikin lamarin adiba, an diba masu, kuma su ma za su ƙara azama da sauran ayyuka na alkhairi da suke yi. Kuma wannan taimako ne wanda Allah kuma kaɗai subhanahu wata'ala ya san iya ladar da ke cikinta, saboda wannan abun shine abun da ake cewa zidna. Ko an yi maka abu, akwai zidna, akwai ziyada, akwai ziyara. To wannan zidna ne aka yi musu, kuma insha Allahu mu dai muna addu'a Allah ƙara kawo waɗanda za su ƙara bullo da wasu hanyoyi na ci gaban al'umma da sauran ƙasa baki ɗaya.
Jama'a, barkanmu da dawowa. Kun ga yadda wannan shiri ya kasance, inda muka tattauna da wasu al'umma na cikin garin Dutsen Ma. Ku biyo mu a shiri na gaba.
Sunana Alawiya. Aikace-aikacen gidana baya taɓa hana ni na ɗauko wayata na duba abin da nake so, musamman na wani kamfani mai suna Zamani Media Crew Katsina. Muna ƙaruwa da su musamman ta hanyar bibiyar su.
A wayoyinmu. Ni Alawiya ina shiga fejin su, musamman Instagram, WhatsApp da sauransu. Musamman YouTube channel ɗinsu akwai nishaɗantarwa, faɗakarwa, haɗe da ilmantarwa. Zamani Media, tashar al'umma.
Sai ku ziyarci shafinmu www.zamanimediacrew.com.ng.